Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, ina roƙonka da sunanka masu girma da sifofinka maɗaukaka, ka sanya wannan bawan Allah albarka, ka sanya masa ci gaba, ka kuma haɓaka wannan guri. Allah, ka albarkaci wannan kamfani da sauran kamfanonin dukkan al'umma. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Alhamdulillah, an buɗe wannan gidan mota na Bashdi Motors, wanda duk wanda ya kalli gabar, ya kalli arewa, zai ga motoci a kwakwance suna numfashi. Fatanmu Ubangiji Allah ya ba mu dukiya mai albarka, kuma kowa yana nan zai iya zuwa. Kafin mai jawabi na ƙarshe shine wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, wanda da ya yi jawabi in Allah ya rufe taro ne da addu'a. Amma yanzu za mu gayyaci Alhaji Mahmud Abbayana, wanda wannan bawan Allah shine ainihin da ake cewa Mayana Motors, shine ya fara zama cikin wannan waje, kuma shine ta hannunsa Alhaji Bashir Bashdi ya zo gidan wannan mota. Kuma yadda kuka gan nan, yadda ka san alif da lam daga bakin Ashek Muhammad Sani Hajigir, a tare suke. Kowa yana son kowa, kuma kowa yana mutunta kowa. Alhaji Bashir yana mutunta shi a matsayin shine mai gidansa, shi ma yana ce mai gidansa. Amma yau zai yi jawabi kuma ya tabbatar ranka da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وبعد، السلام عليكم. Mai girma wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, mai girma wakilin shugaban majalisar malamai Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda ya samu wakilci daga shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Nasir Abdulmumini, tare da shi da maji da sakatare janar na agaji, mai girma shugaban malamai na JIBWIS Gwallaga, mai girma Sheikh Salihu Suleiman Ningi, mai girma shugaban majalisar malamai na Bauchi Local Government, mai anguwan wannan anguwa wanda wannan kamfani ya fito a anguwansa, sauran manya-manyan baƙi kamar irin mai gidanmu Darakta General na kamfen ɗin ɗan takarar gwamnanmu na jihar Bauchi, Honorable Yakubu Adamu, a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Alhaji Ɗanlami Kawule, Bardan Arewan Bauchi, mai girma sanatanmu na Bauchi ta Tsakiya, Honorable Nuhu Zaki, mai girma ɗan majalisarmu na jiha Alhaji Gurbana, suka samu halartar wannan wuri mai albarka, sauran 'yan jarida da manya-manyan baki da 'yan uwanmu masu sayar da mota da tsofi da na yanzu, duka muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. To na tsaya ne na yi godiya a madadin wannan amini nawa kuma abokin gwagwarmaya, abokin sana'a. Wannan waje da kuke zaune, ni ne mu'assisin wannan guri, wanda mai gidana marigayi Ali Wakili ya danka mu, ya ce in zauna kyauta har bayan ransa. To da Allah ya yi mutuwarsa, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Abubuwa na rayuwa na duniya suka canja, shine Allah ya haɗa mu da Bashdi na tsawon lokaci, wanda yana kai motocinsa kamar da Honorable Ɗanlami Kawule ya faɗa. Duk haka muke, duk ɗan mota in ya taso baya fara gurinsa sai ya kai motocinsa wani waje inda kyakkyawan haɗin kai ya sa ake ganin kamar ma motocin da kai ba ɗaya ya ɗauka naka ne. A wannan dalili muka haɗu da Bashdi a Kwatano, muke magana da shi saboda ɗabi'una da ya gani sun masa kyau, ya ce yana son ya zo wajena ya zauna. Na ce ƙofa buɗe take. Muka zo muka zauna da shi tsawon shekaru. Ana cikin wannan tafiya Allah ya kaddari gure mai gure ya mutu, ya zama na gado, su kuma magada suka sai da shi, shine sai ya mallake shi, ya zo ya bunƙasa shi kamar yadda kuke gani a halin da ake ciki yanzu. To a madadin ni kaina da dukkan abokan da muka yi kasuwanci da su a wannan waje, da wanda ya yi retaining ya zauna tare da su, muna miƙa masa godiya ta musamman. Wannan shine amana. Kuma ina roƙon ku da wanda kuka rage kuke tare da shi, ku riƙe amana da ya danƙa muku. Kada a ci amana wannan bawan Allah, saboda mutum ne mai tsoron Allah kuma mai tausayi.
Wanda ni babu wani rana da muka samu sa'insa da shi da dukkan wanda muke zaune da su a wannan farfajiyar kamfani da ake kira Mayana a da. Duk da ni din ma har yanzu ina da nawa filin, Allah ya kawo a nan gabar da gari, in Allah ya kawo ni ma zan gina, wataƙila in muna raye in gayyaci su malam su zo su buɗe. Muna fatar wannan abu Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sannan na tsaya a nan abu na biyu, mai gidana Honorable Yakubu Adamu ya samu gayyata amma ba sa ƙasa, ya wakilce da zo tsaya a madadinsa na isar masa da fatar alkhairi. Shi ga wannan bawan Allah wanda ya san shi wajen taimakawa a wannan gwamnati mai albarka ta Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, Kauran Daular Usmaniya, namiji a tsaye aka sanka, wanda yake da kishin talakawa kuma ya kawo ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka. Za ku ji ina maganganu irin waɗannan, mu 'yan siyasa malamai sun yi nasu, dole zan kawo siyasa a ciki saboda ita ma ba laifi ba ne. Ana so wanda suka san addini, suka san abin da suke su shiga ciki don su kawo ci gaba a ƙasa, a kawo hana zaman banza, a kawo sana'o'i wa matasa mata da maza. To wannan bawan Allah Bashidi, duka abin da na faɗa a baya, yana ɗaya daga cikin wanda a gwamnatin nan, ina ɗaya daga cikin wanda na haɗa shi da manya-manyan mutane, kuma Allah ya sa arzikinsa yana ciki, ya samu tagomashi mai kyau. Gashi yanzu ya zo ya buɗe katafaren wannan guri, kuma muna farin ciki, muna addu'a Allah ya sa a 2027 gwamnatinmu ta Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi ƙarƙashin tutar jam'iyyar APM ya kawo mana Dr. Yakubu Adamu ya zama gwamna a 2027. Muna roƙonku da a samu a cikin addu'a. Wannan bawan Allah da muke tallansa mutum ne haziki, fitacce, mai sanin addini, wanda ya fito ɗan almajirai kamar yadda kuke zaune a gaban ku, ta ɓangaren uwa da uba dukkansa almajirai ne iyayensa.
Muna nan muna
Ya san darajar malamai, ya san darajar na ƙasa, ya san darajar shugabanni, kuma baya raina kowa. Yanzu da zai zo gurin nan ba zai yarda ya biyo malam hannu ba, sai dai ɗan doke a baya, ko ka ce ya zauna kusa da kai ba zai zauna ba. Wannan irin su muke so a shugabanci, wanda suke da fikira da hangen nesa da kuma sanin addini da sanin tattalin arzikin ƙasa. Da haka ina roƙon Allah, Allah ya sa an buɗe wannan guri a sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kai kuma Bashiri, Allah ya maka albarka kamar yadda kake riƙe da aminanmu da abokanmu irin su Ɗanlami Ningi wanda muke ce masa Fanar Guza, da shi da Alhaji Suleiman mai siminti, da irin su Matawalle, duka wannan suna na zuba ba'ada wanda ɗiban bari su ne muka fara wannan abu da su. Allah ya muna albarka gaba ɗaya, Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma a madadin Bashiri ina roƙon malam ya isar mana da godiya ta musamman ga Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da sauran tawagar da aka ba su a can baya. Allah ya albarka a wannan waje. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabi daga bakin Alhaji Mahmud Abba Yana, tsohon chairman na Shira Local Government. Insha Allah ta'ala, kafin dai mu je, saboda albarkan wajen da ya yi da kuma wajen yadda ya daɗi da yadda ake santi, muke so mu gayyaci Alhaji Adamu Aisana Motors, ɗaya ne daga cikin memba na trustee na wannan kamfani ko kuma na jihar Bauchi gaba ɗaya na sai da motoci, kuma dai zo a matsayinsa ya ce wani abu a wannan waje a taƙaice, sai mai martaba ya yi jawabi, sai kuma shi Alhaji Bashidi ya yi jawabin godiya, sai addu'a insha Allah. Ranka da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai, Allah mai yin abin da ya so kuma lokacin da ya so, da ya kaddare mu da zuwa nan dan taya ɗan uwa murna na ƙaruwan arziki. Manyan baƙinmu daga kusa, waɗanda suka zo daga nesa, da dukkan shauran da ma ba samu damar zuwa ba, da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina na Alhaji Adamu Ningi, wanda aka fi sani da Aisha da Motors. Bashir ban sani sosai ba, ɗan sanayyar da muka yi da shi bai wuce shekara 37 ba zuwa yanzu. Kuma ina so na faɗa muku duk abin da za a faɗa kan Bashir wata rana a wani lokacin, duk abin da za a faɗa kan Bashir sai dai a ce wani an daki jaki yau, to jiya ma an taɓa dukan sa wajen.
Ma'ana shi nufin wato shi alkhairi halitta kuma da kyakkyawan manufa a zuciya. Kyauta halitta ne da kuma kyakkyawan manufa a zuciya. Duk abin da za mu faɗa a kan Bashir, wallahi sai dai a taƙaita. Kamar yadda na faɗa muku, sani na da shi bai wuce ɗan shekaru 37 ba, a wancan lokacin ma haka haka yake. To saboda haka duk wani abubuwan da za a yi, idan mutum mai alkhairi ne, idan ya yi ba yana ba da mutane mamaki ba ne, sai dai kawai yana ƙara burge mutane ne. Amma duk mutumin da bai saba da alkhairi ba, idan ya yi, wallahi mamaki yake ba da mutane. Ai wannan ba mutumin alkhairi ba ne, da aka kuma yake alkhairi. To babu abin da za mu faɗa sai mu ƙara gode ma Allah. Wannan sana'a tamu ta girma, ta riƙa, ta yi gashi, ta yi fuka har ta tashi. Amma ba komai kawo mana wannan ci gaban ba, shine shugabanci na ƙwarai. Dukkan mu nan ba wanda bai shugabanci na wannan ƙungiya namu ba. To amma gaskiyar magana shine an samu ci gaba, matuƙar ci gaba a lokacin da shi yanzu ciyaman ɗinmu ne yanzu, Alhaji Kabiru Katsinawa, yake shugabanci. Kuma ina ba ma masu sana'a irin nawa, da waɗansu daga cikin bakanikai aka iya haɗa kai da su a kawo mai gidan mota mota, mota kuma ta sata ne, shi bai sani ba, amma tun da shi bakanike ɗan gari ne, to za a iya haɗa kai da shi a zo a kawo masa kayan da bai sani ba. Sa'an na biyu, duk lokacin da to assalamu alaikum jama'a, na taƙaita nan. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, jawabi daga bakin Alhaji Adamu Aisana Motors. Yanzu insha Allah ta'ala da mu gayyaci mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Dr. Lirwanu Sulaimanu Adamu, wanda ya samu wakilcin Alhaji Dan Asabe Usman Ibn Motors, Sarkin Arewan Bauchi. Shi zai zo ya yi jawabi a matsayinsa na uban ƙasa, wanda zai yi mana fatan alkhairi a wannan waje. Daga shi kuma sai mu yi jawabin shi mai gidanmu gaba ɗaya da kwana wa mutane. Ranka daɗe, bismillah.
Ina fatan mutane da suka ba mu haɗin kai suka zo gurin nan lafiya, Ubangiji Allah ya mai da su lafiya. Abinda mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Suleiman Rilwanu Adamu ya ce in faɗa maka shine ka yi gaskiya, ka ƙara riƙe gaskiya. Idan ka ga mace tana zunguɗa, haƙiƙa ta ji daɗin goyo ne. In goyon ba daɗi, a hannu za ta ja shi. Kuma kullum shi duk ɗan da aka kwaɓe shi tun farko, to wanda aka kwaɓe shi baya kwaɓa. In ka ga mutum yana kwaɓa, ba kwaɓe shi ba ne. Kuma an kwaɓe ka, kwaɓan ya yi amfani. Yau ina mamaki har da Ningawa suna cewa kai mutumin kirki ne. Saboda haka Bashir, ina tabbatar maka da wani abu guda, alamar rayuwarka ta duniya yana gwada cewa a kiyama ma haka ne. Kuma duk wanda ya hau gurin nan zai yabe ka. An ce ka cika 10, amma ni tara na ce, ɗayan kuma ka san yadda za ka yi ka gyara. Saboda haka ni a madadin mai martaba Sarkin Bauchi, shi ne uban ƙungiyar masu sai da mota ta jihar Bauchi. Na wakilce shi akan cewa ya ce ka yi gaskiya, kuma yana maraba da irinku irinku, irinmu irinmu, bare bari mu ƙara cika yau, mu ƙara cika Bauchi da yawa, kuma mu ƙara yin abin kirki domin dama shi muka gada. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare wannan abin da zai zama wani fitina a gurin nan, Allah ya raba ka da shi. Duk abin da ya fi ƙarfinka, Allah Ubangiji ya iya maka. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana. Allah kar ka bar mu da iyawanmu. Allah ka shigar mana cikin hidimanmu. Allah ka kare mu da karewanka. Allah Ubangiji ka sanya albarka a gurin nan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Mun saurari jawabi daga bakin mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Dr. Lurwanu Sulaimanu.